Assalamu alaikum. Wato a yau ne za a hallara wajen tattaunawar sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar wato Iran a wato birnin Pakistan, wato Islamabad. Tuni wato hukumar wato gwamnatin Pakistan ta fara shirye-shirye ko kuma ta gama shirye-shirye tsab wajen karɓan waɗannan ƙasashe biyu ko kuma wakilan ƙasashen nan guda biyu, wanda tuni suna kan hanya. A ta ɓangaren wato Amurka akwai shi mataimakin shugaban ƙasar Amurka, akwai kuma Steve Witkoff, akwai kuma Jared Kushner. A ta ɓangaren Iran akwai shi speaker na ƙasar wato ƙasar Iran, wato Mohammed Bagher Ghalibaf, sannan kuma akwai wato ministan ƙasan wajen ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi, a inda tuni suna kan hanya wanda ke sun doshi ƙasar Pakistan, a inda za su halara a yau kuma gobe a fara tattauna, wanda ana sa ran tattauna zai kai har Monday saboda muhimmancin tattaunawa din. A karan farko za a yi tattaunawa gaba da gaba, wanda ba a tun 1979 ba a taɓa tattauna gaba da gaba da Iran da America ba sai a wannan karan. To kafin mu je mu ga me za a tattauna, bari mu waiwayi update abubuwa da suka faru. Wato mun riga mun san cewa an samu cimma tsagaita wuta na sati 2, a inda aka kafin a cimma wannan tsagaita wutan na sati 2 sai da aka kai ruwa rana sosai, wanda ke mun ga abubuwa da suka faru, inda wato bayan an announcement tsagaita wuta, Israel ta ci gaba da kai hare-hare Lebanon. Mun ga ta kai kazamin hari a Lebanon, a inda ita Iran ta ce to ai ita wato dole a sa Lebanon a cikin wannan yarjejeniyar tsagaita wuta, inda Israel bata abin nan ba. Daga baya shugaban ƙasar Amurka ya kira shi Netanyahu, inda ya ce mai ya tsagaita wuta, su ma su zauna da su da Lebanon su wato su tattaunawan sulhu, a inda da kyar aka shawo kan Netanyahu ya yadda a zauna a tattauna su. Sannan akwai kuma wasu sarƙaƙiya a wannan abin da saboda ita mashigin ruwan Hormuz, ita Iran ta buɗe mashigin ruwan Hormuz, amma akwai sarƙaƙiya wajen wucewa ta wurin saboda abubuwa da ta dasa, wanda yake sai ta baka direction kafin ka wuce, bi ta nan, kar ka bi ta nan, ka bi ta nan. So a dama direction ɗin akwai wani Arak, tsibirin Arak, tana ake kurɗawa a wuce, wanda ke sai an gama tattaunawa ta bakin Iran sannan za ta ciccire wannan nakiyoyi da sauransu. To wannan ma abin akwai sarƙaƙiya. Sannan mun ga abubuwa da suke faruwa a ita ƙasar Rasha, wato ya announcement, Putin ya announcement ɗin tsagaita wuta a karan farko, ya announcement ɗin tsagaita wuta saboda martaba, a kun san shi Orthodox Christian ne, saboda martaba wato lokacin Easter ɗin nan na Kristoci, inda ya ce shi a tsagaita wuta da shi da Ukraine, inda su ma Ukraine suka yarda da wannan tsagaita wuta din. Sannan kuma mun ga wato abokin adawa ko kuma dan adawa na siyasa na ƙasar Taiwan ta isa ƙasar China a karan farko, inda ta je ta yi ganawa da Xi Jinping, a inda mutane suke ta ma wannan wani irin fassara na siyasa. Ba wai shi shugaban Taiwan ba ne, a'a, wato abokin adawa ne na siyasa, ita ce ta tafi ƙasar China, ba wai shugaban ƙasar abin nan ba ne. Wato tana so ta samu goyon bayan China, wanda take kirarin nan gaba ma za a iya haɗewa da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan. Sannan mun ga wato ƙasar Azerbaijan ta yi wato addu'o'i na kwana 40 ga mutuwar wato Ali Hussein Alkamnai na Azerbaijan. Kun san bayan Iran, ƙasa da tafi yawan Shi'a Muslim shine ita ce Azerbaijan, wanda suke da musulmai Shi'a kusan 75, kaso 75, wanda ita Iran tana da kaso 90. To mun ga wannan wato abu da ya faru a ƙasar duk da alaƙa. So imagine, ina yawan gaya mutane da siyasar duniya take, babu aboki na dindindin sai dai muradu na dindindin, babu maki na dindindin. Azerbaijan ƙawa ce ga Israel sosai kuwa. Azerbaijan wa Israel ne sosai sosai, amma kuma 70% 'yan Shi'a ne, kuma tana da alaƙa da Iran ɗin. Gashi ma ta yi addu'o'in kwana 40, ta yi declaring hutu a wato Azerbaijan. Sannan mun gani a ƙasar Iran kuma mun ga ba da bayan wato yankuna na musulmai da yawa da aka fito ana addu'o'i. Mun ga kuma coci-coci a ƙasar Iran su ma wanda suka fito suna addu'o'i na kwana 40 da rasuwar shi Alkamna'i a ƙasar Iran. A wannan abu mun ga kuma inda wato shi Papa Roma Leo, inda Amurka ta gayyace shi Zuwa wato cika a shekara 250 ga kafuwar Amurka, inda ya ce ba zai je ba saboda shi Trump, wato yana fushi da Trump saboda abubuwa da yake yi da sauransu. To wannan abubuwa da suka riƙa faruwa kenan. So wato kai tsaye bari mu je wannan tattauna da za a yi a ƙasar Iran, duk da wato abun ya zo da sarƙaƙiya, amma bisa ga duka alamu dai za a hallara a yau ɗin nan, kuma a gobe za a fara tattaunawa tsakanin nan ƙasashe guda biyu saboda a ga mace. So wato kar ku manta, ita ƙasar Amurka ta samu akwai abin da ya tursasa ta wajen wato a zo teburin sulhu. Kar ku manta, wato shi mashigin ruwa na Hormuz wani makogoro ne na arzikin duniya. So wato danna wurin wato kusan ya fi illa ma ka mallaki makamin nukiliya. So Iran ta fahimci haka, shine ta riƙe wurin sosai, inda wato kuma ƙasashe suka fara samu suna matsawa ita shi Donald Trump namba da lalle a zo a sulhu. Sannan kuma ita kanta ƙasar Amurka ta fara fuskantar matsaloli na wato mai da gas da sauransu, da kuma wato hannun jari ya fara faɗuwa, wanda ke Amurka tana dogaro da hannun jari sosai na stock market da sauransu, wanda ke duk abin da ya tursasa dole ya zo a yi wannan abu. Mun ga ta ɓangaren Iran kuma su ma akwai ita China, wanda mutane duk ba a yi wannan magana ba, wanda ina son a je a bincika. Wato ƙasar da ta tursasa wa Iran a zo a yi wannan a zaman sulhu ne ita ce ƙasar China. Ƙasar China ita ce ke siyan man fetur na Iran, kaso 90 na man fetur ɗin Iran ƙasar China take amfani da shi, wanda yake kuma ta mashigin ruwan Hormuz ake bi da wannan man fetur ɗin. So mashigin ruwan Hormuz an zo an blocking, China ba ta samun wannan mai ɗin, ta fara shiga wani hali wanda ke China ita ta tursasa wa Iran lalle lalle, tunda ni nake siyan man fetur ɗinki, kin gani ma idan ban siya ba, ba za ki samu kuɗin shiga ba. Saboda haka ki bari a zuwa wani tattaunawar sulhu. A kar ku manta akwai summit da za a yi tsakanin shugaban ƙasar Amurka da shugaban ƙasar China a kan da za su tattauna kan tattalin arzikin ƙasashen su guda biyu, kamar da nake ga muku, wannan super powers din suka tattauna, wanda ke an ɗaga wannan summit din saboda wannan abu. To wannan abin da ya kamata mutane su fahimta kenan, wanda ke za a haɗu a yau, amma a gobe za a fara tattaunawa, wanda ke kuma kowa zai kawo ƙa'idojinsa. A Iran tana da ƙa'idoji guda 10, Amurka tana da ƙa'idoji guda 15, kowanne za a tattauna. A kwanaki mutane suna cewa wai Donald Trump ya yarda da ƙa'idoji guda 10 na Iran. A'a, Donald Trump abin da ya ce a wannan ƙa'idojin za a iya tattauna a kansu. Daga baya ai kun ji ya zo ya ce shi bai ce ya yarda da su ba, amma ya ce za a iya tattauna a kansu. Kuma akwai ƙa'ido, akwai abubuwa da yawa wanda ke kai ka sani, mu mun sani cewa ba lallai ba ne su yarda da shi. Haka kuma ita ma Iran akwai abubuwa da yawa wanda ita America za ta fito da ba lallai ba ne su yarda da shi. Saboda haka lokaci da za a ce ma ko an gama wani yaƙi bai taso ba, saboda in ba su kuma yadda ba, ana iya komawa filin daga a ƙara gwabzawa. Shi yasa mutane suke cewa ai assessment, waye aka yi, waye nasara, waye bai nasara ba. Wannan lokacin bai zo ba da za ka yi wannan assessment din waye nasara, saboda ba wannan yaƙi ba a gama shi ba. Duk da za a tafi filin sulhu, idan ba a sulhunta ba, ana iya komawa a ci gaba da wani yaƙi. Kaga kenan sai an yi wannan sulhu din, an yadda kowa yadda, sai ka zo ka assessment ɗinka, ka ga wato kai Iran da ta fita wannan yaƙi me ta cimma, America da ta fita wannan yaƙi da ta ce za ta yi kaza ta cimma, Iran ta cimma, ta kare kanta, ta yi kaza, duk sai ka zo ka tankaɗe da yara, sai ka fito ga wadda ta ci nasara a wannan abu. Wanda ke duk da yaƙin tattalin arziki a kai, an yi mugun barna a Gabas ta Tsakiya, an yi kare jini biri jini. An dawo wannan kalma, na faɗe shi kafin a fara yaƙin, na ce Gabas ta Tsakiya za ta kama da wuta, kuma ta kama da wuta. Na ce za a yi kare jini biri jini, kuma an yi kare jini, kowanne ya sha wahala. Iran ta an ruguza ta, Israel an ruguza ta, America an ruguza ta, amma ba America ba a ci America da tattalin arzikinta da kayan yakinta su wasu salwanta. So dukkan su ƙasashen Laraba an ruguza su. To kowanne an yi ruguzau, an yi kone-kone, an yi asara sosai kowanne. So amma kuma daga ƙarshe zaka zo ka assessment, kaga duk da wannan asarar da aka yi, still akwai wanda zaka ga at least ya abun nan, maybe gwamnati is still standing, ko kuma ba a ci nasarar wajen kifar da gwamnatin ba. Kaga kenan wannan wanda sai kai alƙalama, kai amfani da wani alƙalama. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan wanda ke kamata mutane, wanda ke mu a kullum muna ba da wato unbiased abun nan, wanda ke za mu ba da alƙalaman mu, mu ba da analysis din mu ba tare da wani son rai ba, ta inda mutane za su fahimci ɓangare, dukkan ɓangarorin ba mu.